Insha Allah za mu tafi abu na gaba, wanda za mu saurari jawabi daga bakin babban malaminmu, Dakta kuma gwani Malam Attaki Musa, wanda zai mana jawabi akan Gadir. Da wannan nake cewa salawat ala Muhammadin wa ali Muhammad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية أمير المؤمنين عليه السلام. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi da taya murna da kasantuwar mu a matsayin mutanen da Allah ya musu arziki, irin arzikin da bai yi wa wasu ba, wasu nan da yawa. To da yake kawai kai tsaye za mu ci gaba ne daga inda muka tsaya. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, daman tun lokacin Alkur'ani yana ci gaba da sauka kafin wannan ranar da ake magana a kanta ta Yawmul Ghadir. To Allah subhanahu wa ta'ala da manzon Allah sun ta yin wasu abubuwa da dama ta hanyar saukar da aya. Idan aka saukar da wannan ayar, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya, sai manzon Allah ya fassara wa mutane wannan ayar a aikace. Kamar yadda muka karanta wannan ayar, Allah maɗaukacin sarki yana cewa annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum wa ulul arhami ba'dhuhum aula bi ba'dhin fi kitabillahi min al mu'minina wal muhajirina, izuwa ƙarshen ayar. Lokacin da wannan ayar ta sauka, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun tambayi manzon Allah akan cewa wannan wilayar da Allah madaukakin sarki yake faɗa a cikin Alkur'ani, wadda abin da yake cikinta shine a haƙƙo minna bi anfusina, wannan wacce irin wilaya ce? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai yake cewa as-sam'u wa ta'a, wato ji da bi a cikin abin da kake so da abin da baka so. In dai ka yarda cewa Allah da manzon Allah su ne aula min anfusika, to idan Allah da manzon Allah suka umarce ka akan wani abu, ko Allah da manzon Allah suka yi hukunci akan wani abu, to in dai ka yarda su ɗin su ne, to kawai ka sallama wa wannan abu a cikin abin da kake so da abin da baka so. Bisa wannan dalilin ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin huɗubarsa da yayi Yawmul Ghadir yake cewa ya ku mutane, ayyuhan nas, man aula bikum min anfusikum. Manzon Allah ya tambayi mutane akan wannan. Saboda haka qalu ya Rasulullah, Allahu wa rasuluhu, Allah da manzon Allah su ne suka fi cancanta a kanmu. Bayan mutane sun amsa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da wannan amsar, sai manzon Allah ya ce ala, ku saurara to, tunda kun yadda tun lokacin da wannan ayar ta sauka ku kuka tambaya kuma aka ba ku amsa, abin da ake nufi shine ka ji ka bi a cikin abin da kana son sa dama da kuma abin da baka so. Misali, bari ba mu misali. Yanzu mutumin da ya gaji yake jin yunwa, sai aka kawo masa abinci da ruwa, aka ce zo ka ci, in ka ci, kaga ai dama so yake, sai ya ci. Ka kwatanta da mutumin da ya gaji kuma yake jin yunwa, ka ce zo ka je kwanar dawaki ka siyo mini fiya wuta na 20 ka dawo. To haka za ka karɓi wannan umarnin da abin da ya maka daidai da abin da bai maka daidai ba. Haka idan Allah ta'ala ya hukunci, haka abin yake. Bayan sun tabbatar da wannan, sai manzan Allah yake cewa to ku saurara, yanzu zan gaya muku, man kuntu maulahu fa hadha aliyun maula.
Duk wanda ya san cewa ya kasance, duk wanda na kasance ni shugabansa ne, to wannan Alin shi ma shugabansa ne. Allahumma wali man wala wa adi man ada wansur man nasara wa khazul man khazala. Manzan Allah yi wannan addu'ar. To irin wannan daidai nan gurin to guda biyu ne a cikin Alkur'ani. Sanda aka yi waƙi'an bargo, manzan Allah da ya tattara sai ya ce Allahumma ha'ula'i ahla baiti. Bayan ya yi wannan sai Allah ta'ala ya sai manzan Allah ta'ala sai Allah ta'ala ya saukar da aya ya ce menene? Ya ce inna ma yuridullahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatahira. To a nan gurin bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce man kuntu maulahu fa haza ali maula, sai manzon Allah ya ce abun fa da Allah yake nufi da umarni na in faɗa muku wannan shine inna ma akmala Allahu lakum dinakum bi wilayatihi wa imamatihi. Allah yana nufin ya cika muku addininku da wilayarsa da kuma shugabancinsa. Wannan dalilin sai Allah ta'ala ya saukar da Alƙur'ani ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. To tunda haka ne sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce to kwatin da haka ne wallahi la yabghidu aliyan illa shaqiyan illa shaqiyyun wa la yuwali aliyan illa taqiyyun wa fi aliyin nazalat wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Manzo Allah yake cewa babu wanda zai ki Ali sai mara arziki, babu wanda zai zama ya jibinci al'amarin Ali, ya bi Ali, ya miƙa masa wilaya sai mai tsoron Allah. Manzon Allah ya ce akan Ali ne Allah ya saukar da wal asr innal insana lafi khusr. Allah yana rantsuwa, sai da Allah ya rantsi ya ce haƙiƙa mutum yana cikin asara. Wace irin asara? Shine duk mutumin da baya da wilaya a cikin asara yake. Idan kai sallah babu lada, idan kai azumi babu lada, idan kai hajji babu lada, duk abin da kai asara kai. Kuma sai da Allah ya rantsi ya ce innal insana lafi khusr. Allah ya ce illal ladhi, su wane ne? A'da'u ali Muhammad, makiya iyalan gidan manzon Allah. Komai sallanka, komai azuminka, wallahi in dai baka da wilaya to babu lada. Allah ya istisna'i ya ce illal ladina amanu, sai waɗanda suka yi imani. Wannan imani ya ce bi wilayatihi, da wilayar Ali ɗan Abu Talib, kuma suka yi wasici da haƙuri a cikin lokacin gaibar ɗaya daga cikinsu wanda shi muke intizarin zuwansa. Sannan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya ce ya ku mutane, ku sani cewa yanzu fa wannan maganar da nake mana yan uwa, abinda nake so shine ku ɗauka cewa ba ni ne nake gaya muku wannan maganar ba, manzon Allah ne yake faɗa a Gadir, yake wannan hudubar. Ni kawai ina karanta mana ne. Ka ji cewar yanzu kamar ga kanan a gaban manzon Allah yana faɗa maka wannan. Shine abin da ya kamata nake so mutane su halattu a cikin zuciyarsu. Manzon Allah yake cewa ma'asharan nas, ya ku mutane ku sani cewa inni fa'aminu billahi wa rasuli, ku yi imani da Allah da manzan Allah, wa nurin ladhi anzalna, anzalallahu nuran fiya summa fi ali summa nasala minhu ila al-mahdi alladhi ya'khudhu bil haqq. Manzan Allah yake cewa ya ku mutane, inni rasulullahi ilaikum, ni fa ma'aikin Allah ne a gare ku. Musulmi fa ya tattara, amma yake daɗa gaya musu wannan, ni ma'aikin Allah ne fa. Kuma ku sani cewa qad khalat min qablir rusul, kafin ni Allah ya aiko annabawa gabaki ɗayansu sun zo.
Sannan manzon Allah yake cewa haƙiƙa waɗanda suka gabace ku na farko sun halaka, sun halaka ta hanyar bijirewa abin da annabawansu suka zo musu da shi. Bayan nan manzon Allah yake cewa ku saurara, duk fa abin da ya faru a Gadir nake karantowa, irin kalmomi da maganganun da manzon Allah ya faɗa su nake karantawa, saboda ba lokaci hisa duk wata shimfiɗa na tsallake ta. Manzon Allah yake cewa haƙiƙa Allah ya aiko annabawa, sannan kuma waɗanda suka gabace ku mafi yawancinsu sun halaka. Ya ce to amma abinda nake so da ku, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzan Allah ya ce ana siratullahi mustaqim, ni ne wato tafarkin Allah miƙaƙƙe, hanyar Allah daidaitacciya wadda aka umarce ku ku bi shiriya ta hanyarta. Idan ka ji an ce hanyar Allah miƙaƙƙiya wadda aka umarci al'umma kowa ya shirya ta hanyar wannan hanyar, ya ce to ni ne wannan hanyar, ku sani ni ne wannan hanyar, in ji manzon Allah. Sannan ma'aiki yake cewa thumma Aliyu ba'adi, sannan Ali bayana, wato bayana to Ali shine siratal mustaqim. Yanzu ku sani ni ne siratal mustaqima, amma bayana summa Ali, summa Aliyu min ba'adi, sannan Ali bayana, sannan kuma ‘ya'yana daga cikin tsatsansa. Wannan ita ma kususiya ce mai girman gaske. Ba wanda ka taɓa ji a duniya an ce ya haifi ‘ya'yan wani in ba Ali ba ya haifi ‘ya'yan manzan Allah. Manzan Allah yana cewa dukkanin ‘ya'yan mace to dangantakarsu tana tafiya ne zuwa ga babansu. Ya ce amma ban da ‘ya'yan Sayyida Fatima. Ya ce ni ne siratal mustaqim, bayana sai Ali, bayansa kuma sai ‘ya'yana waɗanda za su fito a cikin tsatsansa. Wace irin alaƙa ce wannan? Wani babu wannan hususiyar daga manzon Allah sai Ali. Babu wani mutum a duniya wanda yake haifa wani ‘ya'ya. Idan ka haifi ‘ya'yanka, ‘ya'yanka ne, amma Ali ya haifi ‘ya'ya, manzon Allah ya ce ‘ya'yansa ne. Sannan manzon Allah ya ce sannan sai ‘ya'yansa waɗanda za su fito daga ‘ya'yana da za su fito daga tsatsansa su ne a'imma. Manzon Allah yake cewa su waɗannan a'imma yahduna bil haqq, su ne suke shiryar da shiriya, suke shiryar da mutane zuwa ga gaskiya. Manzo Allah ya ce ya ku mutane, inni qad bayyanat lakum, ni fa na bayyana muku fa, wa fahamtukum, na kuma fahimtar da ku, na bayyana muku sannan kuma na fahimtar da ku. Sannan manzo Allah ya ce haza aliyun, wannan alin kuma ya fahamukum ba'di, shine wanda zai zama yana fahimtar da ku bayana.
Salawatu Muhammad wa ali Muhammad.
Shi isa kaga bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam babu wani mutum wanda ya isa ya fahimtar da kai addini in ba Ali ba. Shi isa hatta su a wurare daban-daban zaka ji suna cewa ba dan alin ba da sun halaka. Babu wani abu da ka isa ka fahimta a wannan addinin bayan manzon Allah idan Ali bai fahimtar da kai shi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ku saurara, ni bayan na yanke wannan hudubar tawa, manzon Allah ya ce ku saurara, bayan na yanke wannan hudubar tawa zan kirawo ku ko kuma na kirawo ku, ku zo ku yi musafaha da bai'a ga Ali dan Abu Talib alaihi salam. Ya ake yin bai'ar? Manzon Allah sai ya mana bayani, ya ce ita fa wannan bai'ar da ikirari ake yin ta. Ya ce ku saurara, ku saurara, zan gaya muku wani abu. Manzon Allah yake cewa ni da kuke gani na, na yi wa Allah bai'a, Allah subhanahu wata'ala na yi masa bai'a. Manzon Allah fa bayani yayi fa sosai fa a Gadir, jawabi yayi fa ba kaɗan ba. Ya ce ni inni baya'tu lillah, ni na yi wa Allah, wa Aliyu baya li, Ali kuma ya yi mini bai'a.
Ni na yi wa Allah bai'a, Ali kuma ya yi mini bai'a. Ya ce sannan kuma yanzu ni zan karɓi bai'ar ku zuwa ga Ali, zan karɓa ma Ali bai'a izuwa bai'ar ku zuwa ga Ali. Manzo Allah ya kawo aya ya ce faman nakasa fa inna ma yankusu ala nafsihi wa man awfa bima ahada alaihi Allah fa sayu'tihi ajran azima. Bayan manzo Allah ya faɗi wannan sai ya sake cewa ya ku mutane, ya ku mutane, ku mafi yawancinku idan za ku yi musafaha kuna yi ne da tafin hannu guda ɗaya. Ya ku mutane, ku sani cewa ku mafi yawanku idan za ku yi musafaha kuna yi ne da tafin hannu guda ɗaya, amma kuna yin musafaha ne da hannu guda ɗaya. Sai ce to haƙiƙa Allah ya umarce ni wannan bai'ar ta Ali ɗan Abu Talib alaihi salam zan karɓe ta ne bi alsinatikum al-iqrar, zan karɓe ta da harshenanku da ikirari daga cikin abin da kuka ƙudirce na shugabantar da Ali ɗan Abu Talibi, da shi da wanda za su zo bayan sana daga a'imma waɗanda dukkaninsu daga ni suke. Ya ce kuma ni ina sanar da ku akan cewa wannan abin da nake faɗa muku shine falyuballighul hadir, falyuballighul hadiru alga'i. Anan manzo Allah sai bai maganar wancan kalmar ba, bai ce shahid ba, ya ce hadirul ga'ib. Duk wannan abin da nake faɗa muku, to duk wanda yake nan ya halatta ya ji, to ya sanar ya gaya wa wanda bai zo ba. Sai ku ci mun bi mun yarda. Gaba ɗaya suka ce mun bi kuma mun yarda. Muti'ina radina, mun ji kuma mun bi daga abin da Allah ta'ala ya isar maka. Yace suka ce za mu yi maka mubaya'a akan wannan ya Rasulallah. Mutanen da manzo Allah ya gaya musu wannan suka ce za mu yi maka mubaya'a akan wannan ya Rasulallah, bi qulubina wa alsinatina, da zuciyarmu da kuma harsunanmu, wa aidina da hannayenmu. Ala zalika ya Rasulallah, akan haka fa nahya wa namutu, akan haka za mu rayu, akan haka za mu mutu, wa nab'athu, kuma akan haka za mu tashi. Ƙarin magana ma da suka yi suka ce la nugayyiru wa la nubattal, ba za mu jirkita ba kuma ba za mu canja ba. Ka san hunaka farqun baina taghayyur wa tabaddul, haka ne ko? Akwai bambanci tsakanin gayyarawa da baddalawa. Gayyarawa shine ka saka mai kyau da mara kyau ka haɗa ka ce duk mai kyau ne. Canjawa kuma cancakat ka ɗauke mai kyan ka kawo mara kyau a gurin ka ajiye. To duk sun yi ikirarin cewar ba za mu gayyara ba kuma sannan ba za mu canja ba. Wala nushakku, kuma ba za mu yi kokonto ba ya Rasulallah. Za mu baka akan haka da kai da Ali da Hassan da Husaini wal a'imma, da a'imma waɗanda ka ambace su akan wannan a zuciyarmu da harsunanmu. Sannan za mu isar da wannan wa nahnu nu'addi dhalika ila kulli man ra'ayna. Za mu isar da wannan akan duk wanda muka haɗu da shi, za mu gaya masa ya Rasulallah. Inda harshe magana ita ce addini ko ita ce imani, ya za ka kwatanta wannan imanin? Mun ji mun bi da harshenmu da zuciyarmu, kuma sannan a haka za mu rayu, a haka za mu mutu, kuma a haka za mu tashi, sannan kuma ba za mu yi shakka ba. Duk wannan kalmar ba. Sannan suka yi gaggawa akan cewa sami'ina wa ata'ana, mun ji kuma mun bi umarnin Allah da umarnin manzon Allah da zuciyarmu. To bayan an yi wannan, a daidai wannan gabar ne lokacin sallah yayi. Daidai wannan gabar lokacin sallah yayi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya ce to yanzu abin da za a yi, sai a tafi a je a yi sallah azahar da la'asar. Aka je aka yi sallar azahar, Aka yi la'asar fi waqatin wahid, a lokaci ɗaya. A lokaci ɗaya aka je aka yi azahar, aka yi la'asar. Bayan an dawo sai mutane suka dinga zuwa bayan an yi sallar a wannan rana da abin da ya saura. Duk lokacin da mutane suka zo wajen manzon Allah, jama'a jama'a suna yin mubaya'a, sai manzon Allah ya ce alhamdulillahi alladhi faddalana alal alamin hadha. To bayan nan, kamar yadda Abu Sa'id Sammani bi isnadihi, Abu Sa'id Sammani a cikin isnadinsa ya ruwaito wannan, sai ya ce a daidai wannan lokacin kawai sai shaidan ya zo a cikin surar wani tsoho, sai ya taho wajen manzan Allah a cikin surar tsoho. Shaidan ya zo wajen manzan Allah ce faqala ya Muhammad. Shaidan ya zo a cikin wannan sura ta tsoho yake cewa ya Muhammad, ma aqalla man yubayi'aka ala ma taqulu fi ibni ammika Ali ibn Abi Talib. Haka yake faɗa wa manzo Allah, ya ce mamakin ƙarancin waɗanda suka yi mubaya'a akan ɗan amminka Ali ɗan Abu Talib. Haka ya faɗa manzo Allah. A ka ji fa an ce jama'a afwajan afwajan fa suna zuwa suna mubaya'a, kuma ga irin wancan kalmomin da aka faɗa, ga kuma abin da shedan ya zo yake faɗa. To shine sai Allah ya saukar da aya, wala qad saddaqa alaihim iblisu zannahu fattaba'uhu illa fariqan minal mu'minina. Ci hakika shedan ya gaskata abin da yake zato a tattare da su, ma'ana duk ƙarya suke, aksaruhum kadhibun, mafi aksarin su maƙaryata ne. Fattaba'uhu, sun bi shi gaba ɗaya, shi suke bi, illa fariqan minal mu'minin, sai wasu 'yan jama'a kaɗan, wasu 'yan firka daga muminai. To a daidai wannan lokacin me ya faru? Sai wasu mutane daga cikin jama'ar munafikai waɗanda suka warware wannan alkawarin, faƙalu, sai suke cewa to manzo Allah Muhammad fa ya faɗa abin da ya faɗa jiya a masallaci, ya faɗa abin da ya faɗa. To yanzu abin da za a yi shine za a shirya wani makirci kafin manzon Allah ma ya komo Madina, kawai abin da ya kamata a kashe shi kawai, a kashe shi kawai, ba buƙata. A karatun da makaranta jiya ai lokacin da ƙadiyar inna ma waliyukumullahu wa rasulahu wallazina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'una ta sauka ko waliyunku, manzo Allah ya fassara aka ga wane ne yana sallah yana ruku'u din, yana sallah yana ruku'u din, ya kuma yi sadaka din, ya tabbata Ali dan Abu Talib ne. A daidai wannan lokacin munafukai me suka ce? Sai suka ce su fa wannan abun ba zai ƙarfafa musu akan cewa su ba Ali ba. Don haka ma yanzu abin da za a yi, mu je gurin manzon Allah mu ce wannan waliyin da Allah ya faɗa. Kaga ai abu uku Allah ya faɗa anan, ya ce inna ma waliyukum, sai ya ce Allahu wa rasuluhu ko, sai ya ce wallazina amanu alladhina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un. To tunda wancan na ƙarshen yanzu bai mana ba, tare da mu muka buƙaci a fassara mana aulabil mu'minina, aka ce as-sam'u wa ta'a, ji da bi a cikin abin da kake so da a cikin abin da baka so. Don haka mu manzon Allah ya canza mana wannan. Kul ma yakunu ya Allah ta'ala ya saukar da wannan aya din. To saboda haka sai suka shirya cewa kafin manzon Allah ma ya komo Madina kawai a kashe shi. Kar mu manta lokacin da Allah ta'ala ya ce da manzon Allah ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, sai da manzon Allah ya yi kuka har sai da gemun sa ya jike, saboda shi ya san me zai faru. To yanzu gashi da an yi wannan abun, amma yanzu ga wasu suna yanzu ga wasu sun shirya plan kafin manzon Allah ya dawo Madina za a kashe shi. Za a kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a kashe shi kabala an yada kulal Madina. To lokacin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama a wannan daren, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam mu ɗauka cewa yanzu ya taho. Bayan ya taho, kafin ya zo gurin da suka shirya, Ina yi ne a tsallake, ai mun afuwa. Sai Allah ya aiko da mala'ika Jibrilu. Allah ya aiko da mala'ika Jibrilu. Mala'ika Jibrilu ya kira manzon Allah ya ce, ya Muhammad, ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce inna fulanan wa fulanan wa sammahum kulluhum. Manzon mala'ika Jibril ya ce da wani da wane da wane da wani, ya kira kowannensu yake cewa dukkaninsu sun haɗu za su kashe ka ya Rasulallah, za su kashe ka, dukkaninsu sun zauna fil uqba liyaqtuluka, za su kashe ka, da wane da wane. Sai manzo Allah ya tsaya cak. An gane ko? Da manzo Allah ya tsaya cak sai ya waiwayo bayansa. Haba malam, babu abin da ya fi ka zama mutumin kirki. Duk abin da kake so za ka same shi ne ta hanyar zama mutumin kirki, mutumin Allah. Manzo Allah yana waiwayowa sai yake cewa da wanda yake bayansa, faƙala, sai manzo Allah yake cewa ma hadha khalfi, waye a bayana? Yana cewa waye a bayana? Faƙala Huzaifa bin Yaman, sai Huzaifa ya ce ana Huzaifa ya Rasulallah, ni ne Huzaifa. Sai manzo Allah ya ce sami ita ma sami'nahu, ka ji abin da na ji ko muka ji kwa? Sai Huzaifa ya ce ya Rasulallah, na ji. Matsayin Huzaifa yanzu kenan ya kai, saboda biyayyansa da Ali, ya kai ya ji maganar mala'ika Jibrilu wanda yake gaya wa annabi Muhammadu. Ya ce ka ji abin da nake ji kuwa? Manzo an mala'ika Jibrilu gashi nan yana gaya mana cewa a Uquba yanzu gashi nan da wane da wane da wane da wane da sunansu sun haɗu za su kashe ni. Huzaifa ka ji su, ka ji su? Manzo Allah Huzaifa ya ce na ji ya Rasulullah, na ji su. Ka san me manzo Allah ya ce masa? Sai ya ce ya Huzaifa aktum, ka ɓoye, ka ji, kar ka gaya wa kowa. Annabi Muhammad. Haba, yanzu kai idan ka samu labari za a kai maka hari, ya ka gani? Ya kaga shira da 'yan jaridu? Na samu labari na gaggawa a lokaci kaza, wasu mutane da za mu ayyana sunan da ba da jimawa ba, sun haɗu a guri kaza za su yi mana kaza da kaza ko? To amma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya ce Huzaifa ka gaya ku. Duk da mun samu labarin wani yana cewa kai Huzaifa da ni a cikin wanda aka gaya maka cewa kaza da kaza, ni munafukai ne. Ya ce ka rufe ya Huzaifa. Ka san me manzon Allah ya yi? Sai ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya matsa kusa da su. Yana matsawa sai fanadahum bi asma'i. Sai manzo Allah ce wani bi asma'ihim wa asma'i aba'ihim, da sunansu da sunan iyayensu. Kaga shiri ya rushe. Wane dan wane da wane dan wane da wane da kai da wane da wane da wane, ku ne kuka haɗu akan za ku kashe ni. A wannan lokacin suna jin haka, falamma sami'u nida rasulullah farru wa dakhalu fil ghamarin nasi wa taraku. Sai suka fashi a guje, suka shiga cikin runtsin mutane, suka bar kayansu, suka haɗu da mutane. Bayan nan sun haƙura, bayan nan ba su haƙura ba, sai suka dinga rantsewa da a Ka'aba, suka dinga rantsewa fil Ka'aba, suna cewa ita kanta kalmar da suke faɗa akwai reni a cikinta. Daga ciki suna cewa in amata Allahu Muhammadan aw qutila wallahi la nuraddu hadha al-amr ila baitihi. In dai Allah ya kashe kai, ni ba zan iya faɗa wannan ba, ko kuma aka kashe shi, to ba za mu taɓa mayar da wannan al'amarin zuwa gidansa ba, ba za a yi ba isa ba. A'a, yanzu kai aka rama kallahu da ko hukuncin takalmin da kake sawa baka sani ba, kai ne za ka haɗa kanka da mutumin da Allah ya ce afaman yahdi ilal haqqi a haqqu an yutaba'a amman la yahdi, wanda zai shiryar da kawa bayan manzon Allah. Sai kai wai ba za a mai da wannan izuwa ga gidan manzon Allah ba. Sannan suka ƙudirce abin da suka ƙudirce, sai kuma suka zo wajen manzon Allah suna rantsewa, suna rantsewa Suna rantsewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annahum su ba su nufin komai ba, ya Rasulullahi, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ba mu nufin komai ba. Kaji ba, shi yasa dama yana daga cikin ausaf na munafiki ya ƙarya ya rantse. Ka duba cikin suratul munafiqun, Allah ya saukar da aya ya ce yahlifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim wa hammu bima lam yanalu. Za su wanke kansu da wannan rantsuwa haka, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ba mu yi nufin komai ba, bayan kuma mun shirya za mu yi kisa kafin a dawo Madina, kuma mun rantse mun ce idan manzon Allah ɗayan biyu ya faru da shi, ko ya rasu ko kuma aka kashe shi, kaga kenan akwai me, akwai maganar kisa ɗin kenan, ba za mu mayar da al'amarin zuwa gare shi ba. Tambayar da za ka yi wa kanka shine, da manzon Allah yi wa fati an mayar da al'amarin zuwa gare shi? Wannan wilaya ɗin yana nufin kawai mutane ake nufi? Ba mutane kawai ake nufi ba. Kamar yadda kasancewa manzon Allah, Allah ta'ala ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. A wani gurin Allah ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan lin nasi. To alam duk abin da ba Allah ba. To yanzu wilaya ta tsaya ga mutane kadai? A'a, sai aka bijirar da wannan wilaya din a ranar Gadir ɗin, wafi yawmil Gadir aka bijirar da wannan wilayar akan ahalin samawati saba'i. Sama ta bakwai aka fara gayawa. Sama ta bakwai sai kawai ta yi gaggawar karɓa, tana karɓa sai Allah ya mata tukuici, sai Allah fa zayyana habil arsh, sai Allah ya sanya mata al'arshi. Dalilin da ya sa Allah ya ajiye al'arshi a sama ta bakwai shine dalilin gaggawar ta da karɓar wilayar Ali ɗan Abu Ɗalibi. Sannan sun masabaka ilaiha ahalus sama'i rabi'a, sannan sai ahalin sama ta huɗu suka gaggawa, sai Allah ta'ala ya yi mata ado da Baitul Ma'mur. Ai mun san Baitul Ma'mur, anan ake karɓo wahayi, ana cewa Baitul Izza. Sai Allah ya mata wannan tagomashi. Sannan sai ahalin sama suka yi sama ta ɗaya, sai suka yi gaggawa suka karɓa, fa zayyana habil kawakib, ga nan muna gani, sai Allah ya yi wa saman ado da taurari. Sannan sai aka bijirar da wannan wilaya ɗin akan ƙasa, a ƙasa, ƙasa shimfiɗa ta ƙasa. Wace ƙasa ce ta fara karɓar wilaya? Makka. Sai Allah fa zayyana habil Ka'ba, sai Allah ya yi mata ado da Ka'aba. Tana karɓar wilaya ƙasar Makka, sai Allah ya yi mata ado da me? Sai Allah ya yi mata ado da Ka'aba. Sannan sai Madina. Madina tana karɓar wilayar Amirul Mu'minina, fa zayyana bil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan nan a duk faɗin duniyan nan sai zama Kufa, birnin Kufa, birnin Kufa sai zama shi ma ya karɓi wilaya. Yana karɓar wilaya fa zayyana habi Amirul Mu'minina alaihi salam, sai zama Imam Ali yanzu yana Kufa ko? Sannan aka bujirar da wannan wilaya ga dutse. Yanzu mun gama da ƙasa ko? Sai duwar wasu. Wannan dutse ne wasu duwar wasu alal jibal, fa awwal jabal aqarra bidhalika thalathatu. Duwar watsin da suka fara yin ikirari da wilaya na Amirul Mu'minin wasu duwar wasu ne guda uku. Wannan dutse ne na farko shine dutsen Aqiq, shine farkon dutsen da ya karɓi wilayar Amirul Mu'minina. Shi yasa manzo Allah ya taɓa faɗa hadisi akan sai ce duk man takhattumu bil aqiq la yazalu yara khairan yara khairan.
Shi sa zaka ga dutsen aƙiƙ yanzu ko zobe na aƙiƙ zaka ga ɗan ƙarami zaka ga ya kai wajen 300,000 a hannu, masu hali suna sawa. Manzo Allah ya ce duk wanda yi zobe da aƙiƙ to baya gushewa yana ganin alkhairi a rayuwarsa, alheri ne kawai zai dinga zubo masa, saboda shi ne dutse na farko a cikin duwar wasu wanda ya karɓi wilayar Ali ɗan Abu Ɗalibi, sai Allah ya yi masa wannan falala. Sannan sai dutse na biyu shine dutsen da ake ce masa Alfairuj, shine dutsen Fairuj. Wani dutse ne wanda shi ma yana da girman daraja, samun sama wahala ne. Sai Jabalu Yaqut, ko kuwa ya san zoben Yaqut, shi ma yana da tsada, yana da girman daraja. To shine na uku a duwar wasu a karɓar wilaya na Amirul Muminin alaihi salam. Sannan sai duwar wasu suka ci gaba da karɓa. Wa afdalul jawari summa sabaqat ilaiha jibalul ukra fasarat ma'adin. Sannan sai kuma ma'adanai. A ma'adani shine wanda suka karɓa shine a azurfa da zinari. Yanzu kowa ya san yanzu neman su ma ake, sai Allah ya mai da su haka. Babu wani abin halitta, babu wani abin halitta da aka yi a duniya wanda manzon Allah yake son sa sama da Ali. Waɗannan mu kalle su, Allah ya yi musu wannan sakamakon karɓar wilaya. Me kake tsammani idan ɗan adam ma wanda Allah ya ce wa laƙada karramna bani Adama? Shi isa Ali ya ce bari duk wanda ikira ni zan kira shi wallahi, kuma ko yana cikin wutar jahannama ya kira ni zan kira shi sai na fitar da shi daga cikinta. Wilaya a bijirar da wilaya a wannan ranar ta tsaya haka? A'a, ai in dai sunan ka shai sai an ce maka yau ga Ali, saboda yau ne ƙarshe kawai. Kamar yadda ranar nake magana yawmul bi'isa ita ce ranar farko, yawmul gadir kuma ranar katama. Saboda haka idan aka yi katama babu kai, to yanzu kai babu kai, yanzu Allah baya kallon ka, ba ruwansa da kai. Bil hasali ma yanzu kai ka koma jahiliya. Tun kafin a aiko manzon Allah irin wannan halin da duniya ta kasance yanzu kai irin ta ne. Man mata walam ya'rif imamu zamanihi mata menene mitatar jahiliya. Sannan sai aka bijirar da wilaya ga ruwa. Duk ruwan da ya karɓi wilaya, duk ruwan da ya karɓi wilaya a wannan lokacin sai ya kasance ruwa mai daɗi. Yanzu idan kana so ka san ruwan da yake da wilaya da ruwan da ba shi da wilaya za ka gane. Duk ruwan da yake mai daɗi to wannan ya karɓi wilaya. Duk ruwan da ya kasance milhan ujajan to bai karɓa ba. Shi sa za ka ga wani ruwan shi da kansa faɗa yake da kansa. Babu wilaya, ba wilaya. Sannan bayan ruwa, ko an gaji ne? An gane ko? Bayan ruwa, sallu ala Muhammadin wa Ali. Duk wani babu wani ruwa wanda ya inkari sai ya zama ruwan ba daɗi, sai ya zama ruwan babu daɗi. Sannan kuma duk wanda ya wilaya zai zama ruwa mai daɗi. To shi kuma ɗan adam ya masa ne sakamakon karɓar wilaya. Ai abin da za a yi wa ma'abocin wilaya wannan sai ranar alkiyama. Idan an je alkiyaman ma sai an shiga aljanna. Kai idan an je alkiyaman ma sai an fara tafiya inda ake so a je. Ka san fa ba aljanna ce ƙarshe ba. Tab. Ai ba aljanna ce ƙarshe ba, saboda ita kanta aljannar akwai lokacin da za ta zama ba ta.
Karka ce da ni ai ina karantawa Alqur'ani, jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada. To ga Malam Ibrahim ne, malamin nahawu ne. Abada malam wanda irin zarfu ne? Ai ko zarfu ne ko? Zarfin me? Zarfin zaman ko? Duk zamani to zai zo. In dai an ambaci zamani zai zo. Gaba ɗayan mu fa ila rabbika ne muntahaha. To za a fara tafiyar zuwa gurin Allah. To idan aka fara tafiyar zuwa gurin Ubangiji, to a nan za ka gane matsayin wanda ya so Ali ya kuma buwa ne Ali. Shi isa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce da Imam Ali, kamar da muke karanta jiya cewa, ya Ali, inda ba dan kada mutane su faɗa maka abin da Nasara suka faɗa wa Annabi Isa ba, to da na faɗi wasu kalmomi a kanka, wa'yanda wa'yannan kalmomin idan na faɗe su a kanka, sai ya kasance idan ka wuce ba za ka wuce wasu mutane ba, face sai waɗannan mutanen sun dinga ɗiban ƙasan takalminka. Sannan kuma da za ka yi ɗahara mutane su samu guntun ruwan ɗahara ka ya Ali, da sun dinga neman warakar rashin lafiyarsu inda zan faɗa. Amma ya ishe ka abin alfahari ka zama kai daga ni ne, ni daga kai ne. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bujirawa da a wannan ranar aka bujirawa da tsuntsaye. Tsuntsu ba a bar shi ba sai da aka gaya masa, kai tsuntsu da kake yawo, ga Ali shine wasiyin Annabi Muhammadu. Duk tsuntsun da ya karɓi wilaya sai ya zama fasiha, mai fasaha, wanda kuma ya inkari sai ya zama bebe. A tsuntsaye za ka ji akwai tsuntsun da za ka ji kukansa kana ji ka san wawa ne. Ka duba ka ga akwai wani tsuntsuwan da za ka ji kukansa kawai hu hu za ka ji ne. Duk ma'abota suke sun san tsuntsaye za ka san tsuntsun haka yake. To wannan ya gamu da musibar rashin wilaya ne, sai ya zama bebe. Shi ya buɗe baki ma ya yi maganar ma ba zai iya yi ba, ba zai iya ba, saboda Allah tuni ya ɗebe masa albarka. Allah ya ɗebe masa albarka. Bayan nan an bijirarwa da kowa, duk wanda ya karɓa Allah maɗaukacin sarki ya yi masa wannan tagomashi. Bayan duk abubuwan da suka faru, Allah maɗaukacin sarki ya dinga faɗar ayoyi. Al-yawma ya isa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawni. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Idan ka lura a bayan nan, takaitawa zan yi, malam ya zo ya kammala. Al-yawma ya isa alladhina kafaru min dinikum fa har yau tana aiki, har yau tana aiki. In dai guri akwai wilaya, to kafirai fa sun yanke tsammanin nasara akan wannan gurin. Ko da za su ɗan yi wani motsi, sun san ƙarya suke yi, domin duk wani abu yana tattare da wilaya. Misali yanzu idan ka kalli abin da yake faruwa, dama can ai Allah ya gaya mana cewa walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudu da nasara ba za su taɓa yarda da ku ba har sai kun bi su. Saboda haka wannan wata satar amsa ce da bayani karara. Yanzu idan kana so ka gane wane ne yaron Yahudu, wane ne yaron Allah, ba zai zame maka abu mai wahala ba. Ko da za ka ga garin an fi ko ina sallah a garin, sai ka ga menene alaƙar garin, shugabannin garin da Yahudu, sun yadda da su ko ba su yadda da su ba. Ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhizul Yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd.
Mumini musulmi ba za ka gan shi sun haɗa guri da nasara ba. Idan akwai ala a gurin, to akwai nasara. Rundunar Allah tana nan. Wa inna jundana lahumul ghalibun. Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية علي أمير المؤمنين علي بن أبي طالب. الحمد لله على نعمة الولاية. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A to dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tara mu a wannan muhalli kamar yadda muka saba duk shekara domin yin musharaka da 'yan uwa musulmi masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wajen raya wannan munasaba mai albarka ta Yawmul Gadir, wato ranar da Allah subhanahu wa ta'ala ya kirawo ta a cikin Alkur'ani mai girma, yawmu ikmaliddin wa itmamun ni'ma, wato ranar da Allah subhanahu wa ta'ala ya kammala wannan addini sannan kuma ya cika wa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni'ima, sannan kuma ya yarje musu addinin musulunci ya zama shine addinin su ila yawmul qiyama. Kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wataala bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gabatar da wannan doguwar hudubar ta Gadir, ta nasabta ɗan uwansa kuma sirikinsa mijin yarsa a matsayin halifa a bayansa. To Allah subhanahu ta'ala ya wato ainihin kammala wannan saƙon da kuma aikin da ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da saukar da wannan aya, al-yawmu akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Wato a yau na kammala muku addininku, wato kammalar addini da wulayar Ali dan Abi Talib alaihi salam, sannan kuma na cika muku ni'ima, sannan kuma na yarje muku addini ya musulunci ya zama shine addininku. Saboda haka muna gode Allah subhanahu wataala da ya zaɓe mu ya sanya mu masu yin riko da wannan addini na musulunci kamar yadda Allah subhanahu wataala ya yarda da shi. Sannan kuma muna gode wa Allah subhanahu wataala bisa wannan ni'ima da ya mana ta yin tamassuki da wannan wato wilaya ta Ali dan Abi Talib alaihi salam. A bisa jawabin da aka yi mana a wannan muhalli din, an ba mu ta'arifi, wato ma'ana na abin da ake cewa wilaya. Wato ma'anar wilaya shine sam'u wa ta'a, ji mutum ya ji ya bi akan abin da zuciyarsa take so ko kuma zuciyarsa ba ta so. To babu shakka akwai ayoyi Alkur'ani mai girma wanda Allah subhanahu ta'ala yake nuna sifar muminai na haƙiƙa. Alal misali, Allah ta'ala yana faɗa a cikin Alkur'ani mai girma cewa baya kasancewa ga muminai idan Allah subhanahu ta'ala ya hukunta, Allah ta'ala da manzansa suka hukunta wani abu, an yakuna lahu malkiyarata. Wato idan Allah subhanahu ta'ala yake cewa kaza za a yi, ko manzan Allah ya ce kaza za a yi, baya kamata ko kuma bai dace ko bai halatta ga mutum ba ya ce ai gwada kaza aka yi. An fahimta? Sannan a wani gurin Allah subhanahu ta'ala yana faɗa a cikin Alkur'ani mai girma cewa inna ma kana qaulul mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi an yahkuma bainahum An yaqulu sami'na wa ata'na, cewa kawai kadai abin sani shine zancen muminai idan Allah da manzansa suka yi hukunci akan wani al'amari su ce sami'na wa ata'na, ko da wannan abin ya yi musu daɗi ko da ku bai musu daɗi ba. An fahimta? To wannan shine haƙiƙanin wilaya. To alal haƙiƙa mun ji irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sha wahala wajen wato zartar da wannan umarnin na Allah subhanahu wataala da kuma irin abubuwan da suka ringa biyowa baya. Kuma haƙiƙa wannan umarnin ba wai ya shafi waɗanda suka kasance tare da manzon Allah a lokacin da aka gabatar da wannan wato a kadiya din ta yawmul gadir ba ne. A'a, ya shafi dukkanin wani mumini daga lokacin da aka yi abin ila yawmul qiyamati. Shi yasa mu a matsayin mu na wanda Allah subhanahu ta'ala ya mana ni'ima muka fahimci wannan saƙon, kuma muka fahimci wajibcin isar da saƙon bisa wancan umarnin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake cewa wanda ya ji ko kuma wanda yake nan ya sanar da wanda baya nan. Kaga gaba ɗayan mu nan ai a wancan lokacin da aka yi wannan kadiya din ta Gadir ai ba ma muhallin, ko ba ka ba? Ba ma wannan muhalli din. To amma sakamakon manzan Allah muna cikin muminai wanda wannan aikin ya hau kanmu, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa kan cewa wajibi ne ya kasance mumini ya bi abin da Allah da manzan suka hukunta. To shi yasa fahimtar mu da wannan saƙon ya zama wajibin mu mu isar da wannan saƙon a cikin wannan al'umma din ta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma alhamdulillahi bisa jajircewa da kuma ƙoƙarin waɗannan 'yan uwa da suka tsayu wajen raya dukkan waɗannan munasabobin na gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wannan shekarar sai lamarin ya zo da wani sabon salo. An fahimta ai? Sabon salo da ma'anar maimakon mu zo mu kuntace kanmu mu yi abin a cikin rana guda na wannan zagayen da ake yi da kuma jawabin da ake yi, sai ya zama an raba abin zuwa kaso biyu. Kuma babu shakka a yanzu sai na ga kamar ma lokacin ya rana yin hukunci ƙwarai da gaske. An fahimta ai? Jiya mun gabatar da zagaye, alhamdulillahi an isar da wannan sako zuwa ga al'umman manzon Allah da muke tare da su a wannan gari, wanda kamar yadda Malam Abdullahi Yusuf yake faɗe a farkon fara wannan program ɗin, gashi albarkar wannan zagaye da aka yi, wani bawan Allah yake tambaya cewa me ake yi, me aka yi masa bayani daidai gwargwado, nan take shi ma ya sallama. To ko iya wannan abin ne ya faru a jiya, ai an yi nasara ko ba yi nasara ba? Alal akalla wasu daga cikin wannan iya wanda to ya bayyana fa kenan, iya wanda ya bayyana kenan. To ina kuma ga wanda ba a sani ba? Ina fata an fahimta. To kuma gashi yau alhamdulillahi daidai gwargwado, duk da cewa duk da haka lokacin yayi karanci ƙwarai da gaske, amma dai ya fi a ce an haɗa program da jiya da yau. Yau kuma gashi an zauna an yi dogon bayani. Abin da ke nufi da dogon bayani shine babu shakka ba mu taɓa shan karatu akan al'amarin Gadir irin yau ba. Kuma haka lamarin Gadir yake. Wallahi da za a zauna a shekara ana yi, wallahi ba za ka ji wani abun ba. An fahimta? Mun ji irin yadda aka ringa shirya makirce-makirce ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bayan da ya zartar da wannan umarnin na Allah subhanahu wataala. Kuma babu shakka da man dole haka ta faru, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya san haka za ta faru. Shi sa tun ma kafin a tafi wannan hajjin da manzon Allah ya je ya dawo, akan hanyar dawowarsa ta gida aka yi wannan kadiya din ta Gadir. Allah subhanahu wataala yana ta yi wa manzon Allah ishara cewa yayi wannan abin, yayi wannan abin. Manzon Allah yana cewa a yi masa afuwa, a yi masa afuwa, ya zama ba shine zai yi wannan abun ba. To har ƙarshe dai wannan ayar ta sauka, Allah subhanahu wataala ke cewa balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fa ma ballagta risalatahu. An fahimta? To sannan manzon Allah ya san cewa babu makawa sai yayi wannan lamari din. An fahimta? To duk da haka a ƙarshe Allah subhanahu wataala ai daman saboda manzon Allah ya san wani abu ya iya biyowa baya ko, sai Allah ta'ala ya cika wancan aya da cewa wallahu yasmuka minal nas.
Allah zai kiyaye ka daga sharrin mutane. An fahimta? Mun ga ko kullace-kullace da kuma sharace-sharace da suka biyo bayan wannan kadiya din ta Gadir. Sannan kuma mun ga irin yadda Allah subhanahu ta'ala ya kiyaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da cewa daga cikin damuwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar wannan duniyar da ita shine rashin zartar da wannan umarnin nasa a gabansa. An fahimta? Ba ina so in sake dawo da mu baya ba ne, amma mun ji irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a shimfiɗarsa wato ta rashin lafiyar ƙarshe ya umarci a kawo masa. Tun farko ma dai sai da ya shirya wata runduna ya tura su zuwa ga wani yaƙi, wadda kafin su dawo dukkanin waɗanda manzan Allah yake tunanin za su ba da matsala a cikin zartar da wannan umarni nasa ya sa su a cikin wannan runduna din, Jashi Usama. An fahimta? Sai ya zama manzan Allah ya ba su wani tafi wani yaƙi, amma aka ƙi tafiya. Wannan abin zai sa manzan Allah da ma ko ya sa shi ba. Sannan ƙarshe manzan Allah yake cewa a kawo masa takarda da abin rubutu, ya rubuta wa mutane abin da in aka riko da shi ba za a bata ba ila yawmil qiyamati. An kawo manzan Allah? Ba a kawo masa ba. An fahimta? To wannan ya jaza ya zama al'ummar sun ta samu kanta cikin halin take ciki na kaskanci da wulakanci da kuma balbalcewar lamura. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye mu. Kafin kammala wannan dan sa albarkar nawa, ina so in wajahar da mu zuwa ga abin da yake faruwa a wannan duniya a halin yanzu, kuma in wajahar da mu ta fuskar wato daraja da kuma falala ta riko da gidan Ali dan Abi Talib alaihi salatu wassalam. Idan muka duba za mu ga a wannan kwanakin wani bawan Allah mai suna Ali, ɗan Ali, jikan Ali, baban Ali. An fahimta? Na san yan sun gane abin da ke nufi ko? Shine wa wannan bawan Allah? Sayyid Ali Khamenei. An fahimta? Bisa wannan umarnin da ya bayar, in Allah ya yarda Allah zai faranta ran muminai da ganin bayan wannan jabberiyar ƙasa munafuka azzaluma, wato ice ƙasar Yahudin Bani Isra'ila. Ranar Juma'a manufarsu shine tunda sun san wannan kwanakin na 18 ga watan Zulhijja rana ce ta farin ciki ga muminai masoya manzan Allah, masoya gidan manzan Allah. Sai suka ce to bara su afkar da wani abu na bakin ciki ga muminai. An fahimta? Sai aka wayi gari ranar Juma'a da rugudan wuta na missiles, an gane, a Tehran, babban birnin jamhuriyar musulunci ta Iran, da nufin wai su ga bayan wannan isti'idadi din da wannan ƙasa ta yi bisa umarnin Allah, wa iddu lahum masadatu min quwwa, na makamai, wai su ga bayan wannan makamai din. An fahimta? Amma sun gani? Ba su gani ba. An fahimta? To bisa wannan, shi wannan bawan Allah ya ba da umarni akan cewa lalle a mai da martani mai zafi, wanda kuma alhamdulillah duk wanda yake yin mu'amala da social media to babu shakka maimakon wancan bakin cikin da suka so su jaza wa muminai a cikin zukatansu mu yi wa'annan kwanakin a cikin bakin ciki, to babu shakka Allah ta'ala ya akasa wannan abin ya koma farin ciki. An fahimta? Mun ga irin yadda wato wannan manya-manyan biranen na ɗagawa, Tel Aviv na Banu Yahudi Isra'ila, wanda shine babban birnin Isra'ila, da kuma Haifa wadda yake kumshe da waɗansu muhimman lamura na zuciyar Isra'ila, suke cin wuta. Kuma ba su gushe ba suna cin wuta in Allah da har sai an mai da Isra'ila fili insha Allah. Saka abin da muke buƙata a nan shine kowane ɗan uwa a ɗaiɗaikunmu da kuma a dunkulenmu mu yi ƙoƙari wajen ganin cewa muna ce wannan wato ƙasa a addu'o'i na nasara don alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma akwai abin da Allah subhanahu wataala ke nufi afkar da wannan abin insha Allah. Ko babu komai mun fara ganin yanda wato waɗansu mutane wanda suka yi tsanani a gaba da gidan manzan Allah da ƙiyayya da gidan manzan Allah, yanda suka fara bayyana wato ko dai suna so ko ba sa so, Allah ta'ala ya tankwara su, ya yi amfani da su, suna nuna soyayyarsu da kuma addu'ar su ga wannan. Bari ma da misali guda biyu sai in kammala. Akwai wani mutum wanda ake cewa Ibrahim Jalo Jalingo. Wannan sunan sananne ne ko? Wannan sunan sananne ne domin na taɓa jin wani jawabinsa, wallahi summa tallahi da kama suna na Amirul Mu'minin Ali dan Abi Talib yake yana zagin sa.
Ma'anar in kana so ka bakanta wa ɗan shi'a rai, kai ma ka kama sunan Ali ɗan Abi Talib ka zage shi. Ya kama ya zage shi. An fahimta. Amma a wannan lokacin naji yana wa jamhuriyar Islamiyya addu'a da roƙon rukushi ga Isra'ila. Sannan ko ɗazu mun ga wani bidiyo na wani basalafe, sai da ya fara shimfiɗa akan cewa lallai tsakanin su da wannan ƙasa ta Iran akwai bambanci mai tazara sosai a aƙida. Ko ba ka ba? Su Iran 'yan shi'a ne, su kuma 'yan sunna ne, a sunnan ma su salafiya ne. An fahimta. Amma yake cewa duk wani wanda ya sa wa kwakwalwarsa cewa yanzu wannan abin yana nufin ka ga cewa Iran a matsayin ba 'yan uwanka ba, to ka toshe kwakwalwarka, ta zama ta kifi, ta zama ba ta da wani amfani. Ice da wannan ne suka fara gano cewa irin cusa musu tunaninnika da aka ringa yi da cewa da Iran da Isra'ila abu guda ne, ashe kawai wasa ake da kwakwalansu. An fahimta. Ice ashe wasa ake yi da kwakwalansu. To yanzu sun gane, kuma wallahi su matala ba su kushe ba, suna yi wannan ƙasa addu'a Allah ta'ala ya taimaka mata. Da kansa yake cewa ko musulmin duniya sun so ko sun ki, wallahi sun matallahi jamhuriyar Islamiyya ta ce ƙasa ɗaya tilo wacce take gatan musulunci, Shi'a da sunna. Kuma abin ya nuna ka ko bai nuna ba? Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaki musulunci da musulmi, Allah ya taimaki imani da muminai, Allah ya taimaki jamhuriyar Islamiyya, Allah ya ƙara kaskantar da maƙiyansu, dukkanin masu ɗagawa da masu girman kai da masu zalunci, Allah ta'ala ya ƙara nuna mana kaskancinsu don alfarmar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sannan ƴan uwa waɗanda suka shahada a wannan waƙi'a ta ranar Juma'a a jamhuriyar Islamiyya, wanda ciki hadda shugaban rundunar IRGC, wato ita ce rundunar wato Islamic Republican Guard Corps, wato su ne wata runduna ce wadda bayan juyin juya hali ba sojojin ƙasar ba ne su, ba sa cikin sojojin ƙasa, amma su wata runduna ce wadda Imam Said Imam Khomeini ya tanada domin bawa wannan jamhuriyar Islamiyya da aka samar kariya. To ba ta gushewa ta ƙarƙashin jagoranci. An fahimta. Shi ai mun taɓa sanin lokacin da Sayyid Sulaimani ya yi shahada, shi baya cikin wani IRGC ɗin, shi yana cikin rundunar sojojin ƙasar musulunci ta Iran. Shi kuma wannan Hussein Suleiman, Hussein Salami, to shine shugaban rundunar IRGC ɗin nan, to yana cikin waɗanda suka yi shahada. An fahimta. Sannan kuma akwai an su manya-manyan masana nukiliya wanda suka yi shahada. Amma da yake Allah subhanahu wataala yake cewa wa in min shay'in illa indana khaza'inu, babu wani abu face muna da taskarsa. To yanzu waɗanda ma aka tayar, dama a jin ma wannan Hussein Salami din ba a cika jin a muryarsa ko maganarsa ba, amma yanzu wannan wanda aka naɗa ranar Juma'a matsayin shine halifansa, shine madadinsa, to wallahi ya fi shi zafi. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya tallafa musu, ya taimaka musu, ya kuma nuna wa duniya ishara don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Dukkanin azzalimi ke a ko ina yake a cikin duniya, Allah ta'ala ya mana maganinsa. Allah kuma ya raya mu, ya nuna mana shekaru masu zuwa cikin ƙoshin lafiya da yawar arziki da wadata da sukunin da zamu ga irin wannan tarika dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Idan kuma Allah ta'ala ya ɗebe mu daga cikin wanda ba za mu ga na baɗin ba, to Allah ta'ala ya riskar da mu da rundunar Ali dan Abi Talib dan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.